So shi na daban ne, kuma muna kyautata mishi zaton Allah ya so ya yarda. Saboda mutum ne yana da capacity internationally kuma locally. So kaga tunda muna da yaƙinin kuma kyautata mishi zato, shi isa muka kira shi ya zo ya yi wannan takara, kuma alhamdulillah ya ansa mana. Bisa ga ansawar da ya yi, shi sa muka ga bari mu ƙirƙiri ita wagga manhajat. Kamar kama cewa Lady ta tambaya wani irin amfani mata aka musu. Alhamdulillah, component ne. Abin da yasa ba za mu so mu buɗe shi haka ba da yawa, saboda wasu da buy the idea. Yau mata, in Allah ya so ya yarda, idan ɗaiɗaiku suka yi rajista ko a ƙungiyance, akwai shiruruwa da muka tsara musu in Allah ya so ya yarda, wanda ba za mu faɗi nan ba sai in sun yi rijistar. Shi kai ne da kai ne zai kira su ce ga tsarin da muku za mu je waje kaza a koya mu kaza. Sannan abin da na manta ban faɗa maka ba shine, yanzu idan ƙungiya ko kuma family suka rajista, in Allah ya sa, da kai ne zai ba su certificate da kuma sahalewa ta wanda lallai wa'annan su yi rajista a ƙungiyance.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Kulu Mamman, ni ce shugaban mata ta wannan ƙungiya, ma'ana Mai Tuta Voters Enlightenment.
A matsayinki na mace, wani ƙoƙari za ki yi ƙila wurin wayar da kawunan 'yan uwanki mata da kuma jawo su su shiga cikin wannan tafiya ta shi Mai Tuta?
To, alhamdulillahi, gwargwado dai yanzu abubuwa sun fara ɗaukar sauyi a jihar Zamfara. Mata su ma ana yin abubuwa da su gwargwado, wayan nan ta hannu akwai ta, kuma information ko ina yana kaiwa ga kowa. So gudunmuwar da zan bayar shine in tabbatar duk macen da take cikin Central Zone a tabbatar cewa ta yi rajista, ta shigar da bayananta, ko da individual ne, ko da family ne, ko da kuma ƙungiyoyinsu ne na mata. Duba da cewa dama ce da bai kamata ta wuce mata ba, kuma ana son mata ma su shiga a yi da su.
A matsayinki na shugaban mata, yawanci mata suna da rauni na kaiwa ga wani bayani. Akwai wani tsari da kun ka yi, musamman ganin cewa ƙila su matan da ke cikin gidajensu suna aure ko a matsayinsu na ‘ya'ya, ƙila abun ya kai gare su ba tare da ƙila sun hita sun je wata majalisa ba ta maza ko wani abu tare kama da haka?
Eh to, kaga abu na farko, idan aka kayi magana akan rauni, to rauni kuma yana tattare da tsoro ga mata. To idan aka cire wannan tsoron, aka fuskanci me ake buƙata. Yanzu akwai kafafen sadarwa na wayoyi ko na gidajen rediyo ko na ina ne, labari kafin ka ce kwabo ya bazama ko ina. So duk waɗanda suka cancanci su yi zaɓe, so ana ƙoƙari, an yi ta ƙoƙarin wayar da kai, ana kuma isar da bayanan da ya kamata, ba sai sun je ko ina ba. Ko a makarantu ne akwai karantarwa da ake musu na cewa sun san ya kamata su yi zaɓe, ‘yancin su ne. Ana gaya ma mutane na cewa a dokar ƙasa ma mutum yana da ‘yancin ya yi zaɓe. To da ka ji kawai ka kai, da kin ji kawai kin kai wannan shekaru 18, to kina da ‘yancin ki yi zaɓe, ba sai kin ji tsoro ba. Duba da yadda abubuwa suka kasance muna, idan mata aka sa musu tsoro ko kuma rashin sanin ciwon kai, shi ke kawo wannan raunin namu ya bayyana. Amma idan aka ƙarfafa muna, aka bari muka san kanmu, muka san ciwon kanmu, to za mu yi abin da ya kamata insha Allah.
A ganin cewa ƙila duk lokacin da aka ɓullo da wani shiri, za ka ga akwai wani tsari da aka yi ƙila na yin santoci domin abun ya kai ga kusa ga al'umma. Akwai wannan zaɓi da akwai irin wannan tsari da kun ka ɓullo da shi a?
Ƙwarai da gaske, shi yasa ka ji na gaya maka cewa wurin ƙungiyoyi, wurin rajista, akwai na ɗaiɗaiku, akwai na family, akwai na kuma ƙungiyoyi irin haka nan. Za ku shigar da bayananku, duk abin da kuke so. Idan lokaci ya kai, mu dan an yi muku rajista ko muna shugabantar ƙungiya, wannan database ɗin direct duk abin da za mu gani, shi ma Sarkin Dawaki Mai Tuta yana da access to wannan abu. Ba ruwanmu, ba mu isa mu canza bayanai ba, ba mu isa mu yi komi ba. Duk abin da kuka shigar zai gani direct.
Sai ya nemi wanda an wakilin shi ko wanda ya ƙware ta wannan fannin da ya kamata a tallafa ma mata, sai ya sa a yi musu abin da ya kamata.
Comrade Ambassador Sufyan Muhammad, DG na Mai Tuta Voters Enlightenment 2027, insha Allah, ko
A ita wannan ƙungiya ta mene ne manufofinta?
A ita wannan ƙungiya mun kirkire ta ne da zummat cimma burin Sarkin Dawaki Mai Tuta, Allah ya so da ya wakilci Zamfara ta Tsakiya. So mun kirkiri wannan ƙungiya domin mu wayar ma da masu zaɓe, a mu wayar musu da kai bisa ga wanda ya kamata su zaɓa idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Duba da hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓe, so za a fara da na shugaban ƙasa da ɗan majalisar dattijai da kuma ɗan majalisar wakilai wanda ta da 19 ga wata. So da muka ga wannan lokaci ya zo, mu kuma sai muka zauna muka yi shawara muka ya kamata mu ƙirƙiri ita wannan ƙungiya duba da yanayin da muke ciki yanzu.
A ita wannan ƙungiyar kun ka kirkira, wani aiki kacokan yau za ta yi mai da
So alhamdulillah, ita wannan ƙungiya mun mai da ita a manhaja ta zamani. Kowa ya sani ita siyasa tana tafiya da zamani. So muka ga ya kamata da muka ƙirƙiri ta wannan manhaja mai suna www.turakimaituta.org. Ita wannan ƙungiya ta kasu gida uku. Akwai rijista da mutum zai yi na ɗaiɗaiku, akwai kuma na iyali, mutum da iyalai ne, akwai kuma na ƙungiyoyi. So kai in kana zaune a lokacin da kake walwala da wayarka, za ka ɗauka ka shiga cikin wannan manhajar, za ka sa www.turakimaituta.org, ka yi rijista kanka da kuma local government ɗinka da ward ɗinka da kuma rumfar zaɓenka. So idan kana da iyali, haka nan da sunanka da iyalanka gaba. Idan kuma ƙungiyoyi ne ɗaiɗaiku, su ma za su shiga su yi rijista. Ma'ana, idan kuka yi rijista, mun kawo ɗan takara kusa da kuma masu zaɓe. Idan Allah ya bashi nasara, makon a ce sai an ba da abu, wane ya kai ma wane ya kai ma wane. So kai tsaye muna da database na al'umman nan da suka rijista kuma suka zaɓe mu. To da lokaci ya yi, shi ɗan takararmu yana da shi, yana iya kiran wane, kai ne Mai Biredi? Bayan kun gaisa, ni ne a ɗan majalisar ka na dattijai wanda ka wakiltar ku. So ina so in zo in zauna da kai in ji ƙorafe ƙorafen ku. Haka idan iyali ne mutum zai kira su, idan kuma ƙungiyoyi ne zai kira, haka kuma yana iya kiran ka ya tambaye ka, shin me an ƙorafe ƙorafen ku? Daga nan kana iya gaya mai ga ƙorafi, ga ƙorafi, ga ƙorafi. So dalilin da ya sa muke ƙirƙiro ga manhajar kenan. So muna da ƙananan hukumomi guda huɗu waɗanda at Central Zone kenan. So kowace ƙaramar hukuma muna da coordinator, kamar za ka ga suna na da su. Sannan kowane ward akwai abin da muke ce ma ambassador. Sannan ga ward ɗin nan akwai kuma polling unit, shi ma ambassador, wanda shi zai linking tsakanin al'ummarmu da shi ɗan takararmu Allah ya da wanda idan Allah ya bashi nasara, kai tsaye zai kira, zai ji ƙorafe-ƙorafen al'umma tai. Sannan kuma nakan yawan gaya ma al'umma cewa siyasa ta zama zamani. Babu zuwa mu buɗe ofis mu ce wannan ƙungiya ki kawo naki list na mutanen ki, wannan ki kawo kaza. So da zarar kuka yi rajista, kai tsaye akwai dama tsakaninka da shi, zai kira tutu. So wannan yana daga
Da mi da mi a mutum ke buƙata kafin ya yi ita wannan rajista?
Abinda ita wannan ƙungiya, na farko za ka yi login, ko kuma ce za ka shiga. Idan ka sa www.turakimaituta.org, zai buɗa maka page. Da ya buɗa maka page, za ka zaɓa Gusau kake ko Bungudu. In ka shiga, za ka zaɓi kuma ward ɗinka, za ka rubuta sunanka da number wayarka, da sunanka da number wayarka, sannan kuma za ka sa wasu lambobi naka na katin zaɓen. So wanda su an makasudin su at abubuwan da idan mutum ya shiga cikin Allah ya so su abu da muke buƙata. Sannan ƙari kuma, daga nan zuwa 'yan satuka za mu ga adadin waɗanda suka rajista, mu ga shin taimakon da ya kamata ma, because akwai component, akwai abubuwa ba za mu zo mu gaya shi ban faɗa ga duniya ba saboda shiri ne. Amma idan lokaci da waɗanda suka rajista, kana rajista, insha Allah da zarar shi ya gani, kai sai zai kira ka ga wani irin taimako ne ya kamata a baka, kuma Allah ya sa a je zaɓe, da kuma idan Allah ya bashi nasara ya samu wannan kujera, zai ci gaba da aiwatar da ayyukan alheri ga mutanen mazaɓatan Allah su.
A al'ummar musamman na karkara ba su da ilimi na shiga duniyar gizo. Akwai wani tanadi da kun ka masu, kila Ta yadda za su shiga wannan manhaja?
In Allah ya so, shi ne ce maka abin da muka tanada, mun san da yanayin na jihar Zamfara. So kamar da ce maka, bancin coordinator na za su ga su local government, akwai ward ambassadors. Za mu yi providing a form. Sannan shi wannan form ɗin ba kowane irin form ne wanda aka saba. Form ne wanda yana da security. Kai ambassador na local government, in muka baka na ward, za ka kira na polling unit ɗinka. Kamar Gusau, muna da polling unit 354. To kowanne muna da wakili, za mu ba shi adadin form ɗin. Sannan form ɗin ba na siyarwa ba ne, ba mu ce kowa a shi ba, kyauta ne za a bayar. Idan aka bayar, za mu kuma ƙara tura waɗannan su wakilan namu na polling unit, za mu samu musu da kayan aiki wanda za su tsaya su rijista waɗanda suka cika wannan form ɗin, wanda kai tsaye bayanan su zai ce zuwa ga database ɗin. So kaga mun sauƙa musu, saboda zai ga ai ɓata lokaci ne ya je ya kaza kaza, amma mun sauƙa. Zarar aka cika form ɗin, shi mun ba su kayan aiki, za su je su zauna su yi uploading ɗin form ɗin waɗannan mutane. Allah sannan da ya ce ina ƙara kira ga al'umma, form ɗin nan ba siyarwa ake ba. Sannan mutum kada ya je a bashi form ya ce a wani tallafi ne. Shi ɗan takara shi ya san irin abin da zai ba mu al'umma wanda suka cika wannan form ɗin.
Muna godiya.
Sunana Honorable Mubarak Mustapha Mande Tsafe. Ni ne coordinator na Mai Tuta Voters Enlightenment, Tsafe Local Government.
A ganin ku al'ummar Tsafe, idan ka ibi cikin garin Tsafe, akwai gundumomi da ƙananan garuruwa da ke garin da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. A wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa ƙila al'ummar Tsafe da na cikin gari da ma waɗanda a cikin karkara, a wannan shiri da an ka ɓullo da shi, ba a ba su a baya ba?
To alhamdulillah. To akwai tsare-tsare da muka riga muka yi su already. Dama mutanen ƙauye ba kowa ba ne ya saba da abin da ake ce ma website, ko in ce a Hausance ana cewa shafin yanar gizo ko?
Internet.
Internet. To akwai mutanen ƙauyen da gaskiya su wayan ma wasu ko keypad ba su iya ba, balantana wannan ta Android. To mun riga mun yi tsari wanda yake shine za mu yanda muke cika, yanda za mu yi amfani da wannan website ɗin, za mu yi amfani da irin shi mu hidda form wanda za mu cika ma su wa'annan mutanen da ba su saba da harkar waya ba. Information ɗin dama muke da buƙata. So form ɗin zai kawo mana information ɗin, kana form ɗin mun ba shi security, saboda har security numbers ke gare shi. So babu yanda za a je a yi wani ha'inci ko wasu su zo su yi ƙarya da sunan mu, su zo su kawo su ce suna son a ba su wani abu, kana a kawo shi a kai inda za a kai. Ba wannan magana. Akwai tsari da muka yi mai kyau wanda form ɗinmu yana da security, inda ba su mu'amala da waya. Za mu yi bakin ƙoƙari a samu ambassadors na ward ward su je su kai wurin har zuwa na unit, su an so mana information su dawo mana da shi. Kuma akwai mutanen da muka samu waɗanda za mu ba su wayoyi da za su yi mana wannan aikin, an kawo su mana uploading. So insha Allah wannan mun ƙare da matsalar ward ward. A cikin gari kuma already dama mutane sun iya mu'amala waya, su kuma muna da waɗanda za su mana aiki, su ma su dawo mana da data. Already dama komai yana kan shi Mai Tuta Awareness Enlightenment.
Muna godiya.
Sunana Comrade AM Bature, ni ne a coordinator na Bungudu Local Government. Na fito ne daga garin Kwatarkwashi, das Bungudu ta Gabas.
A wani ƙoƙari za ku yi al'ummar ku na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu domin su amfana da wannan tsari da wannan ƙungiya ta ɓullo da shi a?
To, ƙoƙarin da za mu yi shine bayanin da nake so in yi ƙari a kai. Da fa'idar wannan manhajar. Ita wannan manhajar, kamar yadda chairman ya bayani, an ƙirƙiro ta ne domin ta kusantar da al'umma zuwa ga shugabanni. Da su wannan shugaba wanda muke fata idan Allah ya sa ya yi nasara za a samu sauyi na alheri, waton Mai Tuta, Dr. Sanusi Bala Mai Tuta. Kamar yadda ka chairman ya bayani akan wannan manhaja, shugaba na iya samun dama da asalin grassroots mai zaɓe na kowane irin yanki, wanda ko mutum ya iya waya ko bai iya waya ba, kamar yadda aka ce za a yi providing na form. Ga form ɗin nan akwai lambar kira, wanda idan shugaba ya gana da buƙata ya kira ku ya ji menene yankin ku ko menene ake ciki a yankin ku, to zai iya kiran number ya ji. Sannan kuma kamar yadda ka sani, tunda information ɗin mutum da bayanan mutum suna nan ciki an sa, to idan wani abu ya zo na alfanu tun kamin zaɓe har bayan zaɓe, idan mun yi nasara, kaga ana tunanin waɗannan mutane suna daga cikin waɗanda za a fara tunawa da su, domin ana da yaƙini sun ba da tasu gudunmawa.
A kuma ɓangare na Bungudu ɗin, kamar yadda ka ji na ce, mu za mu yi ƙoƙari mu wayar ma jama'a da kai domin su zo su yi wannan registration ɗin. Saboda wannan registration ɗin zai taimaka musu, kuma za su san tahiyar su ce, kuma ana yi da su. Ba kamar yadda wasu 'yan takarkari, malam, in ka zaɓe su kowa haye ne sai ya tura kilada ba. Muna son tahiyar mu ya kasance tana kusa ga talakawa. Wannan shine abin da nake gani zai ƙarin bayani akai.
Na Honorable Adamu Sha'ibu Dan Sadau, ni ne coordinator na Mai Tuta Voters Awareness Enlightenment, Maru Local Government.
A matsayinka na ɗan Maru, da ɗan ƙaramar hukumar mulkin Maru, a wani ƙoƙari kuke yi domin tabbatar da cewa al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maru ba a bar su a baya ba wajen tabbatar da cewa ƙila sun ci gajiyar wannan aiki?
Alhamdulillah, tun kamin yanzu Sarki Dr. Sunusi Sarkin Dawaki Mai Tuta ba ɓoye ba ne a jihar Zamfara. Ko kame mu kira shi ya ansa kira, alhairai ne ya kai ko ina da ko ina. Bugu da ƙari ya hito takara. Mun yi kwamiti daban-daban daban musamman akan matsalar raunin uwayenmu mata. An wayar musu da kai akan wane ne shi da kuma wanga manhajan da aka kawo, za a kai masa fam, kowa ya cika bayanai ne, a shigo da shi, a zamanantar da shi saboda a kusanto da talakawa kusa ga shugabanni na ƙwarai an ka zaɓe su. Ba dan yanzu an kai an waye saɓanin ka zaɓi ɗan takara ka tsire ba yadda za ka ganin shi ba, bare ka koka mai matsalar da kake ciki, musamman mutanen karkara inda sha'anin tsaro ya yi katutu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuna ta magana akan abin da ya shafi Sarkin Dawaki Mai Tuta. Sarkin Dawaki Mai Tuta wace takara yake?
Sanata ta Zamfara ta Tsakiya.
A wace jam'iyya?
PDP. Mai alamar lema.
Akwai sanata mai ci a yanzu, akwai kuma 'yan takarkari na jam'iyyu daban-daban wanda dukkansu suna so a zaɓe su a wannan kujera ta sanata a yankin Zamfara ta Tsakiya. Da me Sanusi Sarkin Dawaki Mai Tuta ya bambanta da su?
So shi na daban ne, kuma muna kyautata mishi zaton Allah ya so ya yarda. Saboda mutum ne yana da capacity internationally kuma locally. So kaga tunda muna da yaƙinin kuma kyautata mishi zato, shi isa muka kira shi ya zo ya yi wannan takara, kuma alhamdulillah ya ansa mana. Bisa ga ansawar da ya yi, shi sa muka ga bari mu ƙirƙiri ita wagga manhajat. Kamar kama cewa Lady ta tambaya wani irin alfanu mata aka musu. Alhamdulillah, component ne. Abin da yasa ba za mu so mu buɗe shi haka ba da yawa, saboda wasu da buy the idea. Yau mata, in Allah ya so ya da, idan ɗaiɗaiku suka yi rajista ko a ƙungiyance, akwai shiruruwa da muka tsara musu in Allah ya so ya yarda. Wanda ba za mu faɗi nan ba sai in sun yi rijistar, shi kai ne da kai ne zai kira su ce ga tsarin da muku za mu je waje kaza a koya muku kaza. Sannan abin da na manta ban faɗa maka ba shine, yanzu idan ƙungiya ko kuma family suka rajista, in Allah ya so da kai ne zai ba su certificate da kuma sahalewa ta wanda lallai wa'annan su yi rajista a ƙungiyance ko kuma a association.
Ɗaiɗaiku.
A ɗaiɗaiku ba su da certificate, amma ƙungiya da kuma
Da iyali.
Iyali. Saboda menene? Gashi lalle kun yi, so akwai wannan certificate da za a ba su. Sannan a matasa akwai shiri na musamman. Duka da zarar matashi ka yi rajista, so shi zai biyu ya ga, to zai kira ka ya tambaye ka wace irin abu ya kamata kai zai taimaka maka ka tsaya da kanka. Duk akwai shi, ba za mu faɗi ba sai idan kun yi rajista, shi kai ne zai kira ka ya ce kaza. Da kana shiga rajista za ga akwai categories daban-daban wanda a ciki. So duk wanda ya shiga wajen rajista, Allah ya so da zai ga wa'annan abubuwan.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar wannan yanki na su mara masa baya a zaɓen da ke tafe?
So Kirana ga al'umma Zamfara ta Tsakiya shine su mara ma wannan ɗan takara namu baya. Ubangiji Allah ya bashi nasara, domin nasara ta yi nasarar mu ce Allah ya so yarda. Because idan aka zaɓe shi, Allah ya karata ta majalisa, so zai gabatar da ƙudurin al'umma kuma zai gabatar da kokensu bisa ga wannan tsarin da muka yi, Allah ya so ya.